A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, ƙungiyar likitoci na ƙasa da ƙasa MSF ta fara ɗaukan matakai game da cututtukan malaria da tamowa a yankin Damagaran na jamhuriyar Nijar. Majami'u a Najeriya suna ƙara ɗaukan tsauraran matakan tsaro tun bayan mummunan harin watan Yuni a cocin Katolika a kudancin ƙasar. Yayin da musulmai ke shirin shagulgulan babbar sallah, mun ziyarci wasu kasuwanni don jin yadda farashin abinci da dabbobi yake. Sannan za mu kawo muku labarin wasu mata Hausawa da suka shiga wasannin motsa jiki na gymnastics a arewacin Najeriya duk da ƙalubalen al'adu. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wannan sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu fara shirin ne daga jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar likitoci na ƙasa da ƙasa MSF ta fara ɗaukan matakai game da cututtukan da yara ƙanana ke fama da su a wannan lokaci na damina, waɗanda suka haɗa da malaria da kuma ta tamowa. Garin Magariya da ke yankin Damagaran na ɗaya daga cikin garuruwan Nijar waɗanda cututtukan suka fi ƙamari. A garin dai ana samun yara aƙalla 30 da suke kamuwa da tamuwa a rana. Umaru Samad na ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar ta MSF a garin na Magariya. Ya kuma yi wa Yusuf Abdullahi ƙarin bayani.
Tun daga watan Julai kenan har ya zuwa watan Disamba, wannan lokacin shine aka yi samun yara marasa lahiya su yi yawa sosai a guraben aikin namu, kuma wanda kamar yadda kowa ya sani ne a nan Nijar, wannan lokacin da aka faɗi lokaci ne wanda ake samun matsala ta cututtukan yara sosai. A wannan lokacin cutar da ta yi kamari ita ce cutar zazzaɓin cizon sauro. Ita dama al'amarin tamowa, ita ma al'amarin ta ya yi tsanani ne kamar wato lokacin da ake cewa lokacin matsi. Lokacin matsi shine abin da aka noma ya riga ya ƙare, kuma sabo wanda aka shifka shi kuma bai ka ba. To wannan lokacin yana fara ne tun daga watan Mayu zuwa Yuni zuwa Julai, kuma an tahi tahiya ta tahi. To a wannan lokacin ana ɗan samun ƙarancin abinci cikin al'umma. To wannan ƙarancin abincin idan ya zo, yara ƙanana su ne suke fara cutuwa. Idan suka cutu kuma a ɗayan ɓangare gashi ruwan sama ya fara sabka, sauro ya yi yawa, zazzaɓin cizon sauro ya ƙaru, to sai ka ga cewa da wannan wato al'amarin tamowa in ya haɗu da zazzaɓin ciwon sauro, to shine ake samun yara kuma da yawa suna kamuwa da tsananin ciwo, suna galabaita. A wannan lokaci za a ga suna da buƙatar kulawa ta musamman. Kusan wato alƙaluman sun nuna ana samun yaro 20 zuwa 30 a kullum da ake samu suna ainihin ana ganin su suna shiga cikin kamar abin da ake cewa rukunin yaran da za a ainihin ba su magani. Kamar yadda ita ƙungiyar Likita Ba Iyaka daman an santa ƙungiya ce wanda take ainihin kawo agaji lokacin da al'amari ya samu kwakwasam na neman taimako da kiwon lahiya. To a cikin wannan yanayi akwai wato shiri daban-daban da aka yi. Shiri na farko, fannin ma'aikatan da suke kula da kiwon lahiya, kama an ce daga doktoci zuwa ga ainihin malaman asibiti kenan, nurse nurse, zuwa ga major major kamar da ake faɗi, da kuma wato masu taimaka musu wajen aiki, dukansu an ba su horon da ya kamata, kuma an samu wato an ɗauki adadin ma'aikatan da ya kamata, ko da za a samu wato cincirindan yara su samu duka, insha Allahu an shirya mu wannan. Kuma a ɗayan ɓangare hatta gurin da za a samu a ajiye wa'annan marasa lahiya, komi da komi an samu an tsara shi daidai gwargwado, kuma an tanadi maganin da yake ya kamata daidai gwargwado, abin da dai insha Allahu duk yadda ya kasance ba za a samu matsala ba. Kamar yadda shi wato tsarin kiwon lahiya yake, duk wani mara lahiya da yake da buƙata, to ana shirye a karɓi wato ainihin a ɗauki nauyin shi a bashi magani in daga ko ina ya fito.
Iyalan likitan da mayaƙan ISWAP suka yi garkuwa da shi a Gubio a jihar Borno a watan Maris sun yi kira ga gwamnati da ta duk mai yiwuwa don ganin ta ceto shi. Matar likitan ce ta yi wannan kira a wajen bikin ba da gidaje da kuɗi da likitoci 81 da gwamnatin jihar ta yi.
An gina gidajen ne a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnati na inganta jin daɗin likitocin jihar. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
Tun dai ranar 16 ga watan Maris ɗin shekarar 2022, ƙungiyar ISWAP ta ɗauke Dr. Alhaji Bulama, ma'aikacin kiwon lafiya a ƙaramar hukumar Gubio da ke jihar Borno a Najeriya. Tun dai daga wannan lokaci har yanzu babu wani labari a game da shi, wanda hakan ya jefa iyalinsa cikin tashin hankali, kamar yadda matarsa ta bayyana.
A gaskiya ina cikin tashin hankali har yanzu tun daga ranar da aka ɗauke shi on 16 March zuwa yau. Ba wani labari da muka samu wanda zai gamsar da mu cewa yana lafiya ko kuma baya cikin lafiyarsa. A gaskiya muna cikin tashin hankali, ba ma ni kaɗai ba, gaba ɗaya da 'yan uwansa. Tsawon watanni 3 kenan. Gaskiya rayuwa ba ta mana daɗi domin duk farin cikinmu yana tare da shi ne.
Gwamnati dai ta ce za ta yi iyakar iyawarta don tabbatar da cewa an ceto sa ya dawo cikin iyalinsa, kamar yadda gwamnatin bata manta da shi ba a yayin da ta tashi rabon gidaje da kuma kuɗaɗe ga likitocin da ke faɗin jihar Borno domin ƙara musu ƙwarin gwiwa don ci gaba da inganta aikin kiwon lafiya a faɗin jihar. Inda gwamnan jihar Borno Najeriya Farfesa Babagana Umara Zulum ya damƙa makullin gida da kuma kyautar kuɗi ga matar likitan da ke hannun mayaƙan, kamar yadda ya damƙa wa sauran likitocin.
Eh to, na yi farin ciki tun da dai har yanzu gwamnati bata manta da mu ba. To ina expecting wata rana shi ma ɗin zai dawo hannunmu da taimakon gwamnati. An ba mu kyautan gida da kuma kuɗin furnitures naira miliyan 1.
Tana roƙon gwamnati da ta yi ƙoƙarin kuɓuto mata da mijinta daga hannun mayaƙan.
Ina mika godiyata ga gwamnatin jihar Borno da kuma neman taimako a gare shi kamar yadda Allah ya ɗaukake shi, ya taimaka mana in har akwai abin da mutanen nan suke buƙata a gare shi ya bayar domin su sako mana doctor ya zo cikinmu.
Likitoci a jihar Borno dai sun yi alwashin ƙara ƙwazo wajen kula da lafiyar al'ummar da ke jihar.
Gaskiya muna wa gwamnati alkawari cewa wannan iya abin da suka yi mana kaɗai ya ba mu ƙarfin mu tabbatar da cewa mun isar da kiwon lafiya ga mutane, musamman a cikin jihar Borno akwai mutane da dama IDPs da sauransu. In Allah ya yarda wannan zai kara mana ƙarfin gwiwa mu samu mu taimaka mu musu abin da ya kamata. Muna yawa mutane albishirin cewa mu likitocin jihar Borno yanzu muka fara aiki, saboda gwamnati ta ma ba mu ƙarfin gwiwa, kuma in Allah ya yarda ba su da matsala in dai ta fannin kiwon lafiya ne.
Gwamnati dai ta ɗau ma'aikatan kiwon lafiya sama da 700 da suka haɗa da likitoci, ungozoma, nas-nas, masana harkokin harhaɗa magunguna da dai sauransu domin a inganta harkokin kiwon lafiyar al'ummar da ke faɗin jihar. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Majami'u a Najeriya suna ƙara ɗaukan tsauraran matakan tsaro da suka hada da binciken jama'a wajen shiga majami'in tun bayan mummunan harin da aka kai a watan Yuni a cocin Katolika da aka ɗora alhakinsa akan ƙungiyar ISWAP a kudancin ƙasar. Masana harkokin tsaro na fargaba harin da aka kai a jihar Ondo na nufin barazanar ta'addanci na yaɗuwa, kuma mai yiwuwa nan gaba ba da daɗewa ba hakan na iya isa babban birnin ƙasar. Timothy Obiezu ya aiko mana da wannan rahoton daga Abuja.
An tantance masu ibada ɗaya bayan ɗaya a wannan cocin Abuja kafin aka yarda suka shiga suka gudanar da ibadarsu. Jami'an tsaron cocin da 'yan sanda ne aka ajiye a wurin su gudanar da bincike. Wani mataki ne da hukumomin cocin suka ce ya zama tilas su ɗauka biyo bayan jerin hare-hare da ake kaiwa cocina a Najeriya. 'Yan sandan Abuja sun ce sautari suna tura jami'ansu zuwa cocina da masallatai da inda jama'a ke taruwa, amma ba ko ina ne ke samun irin wannan tsaron ba.
These days, people just become crazy and go into churches.
A 'yan kwanakin nan mutane sai kawai haukacewa suke yi suna zuwa coci-coci su fara harbi. A don haka ina ganin coci za ta kai mataki da za ta ɗauki makami da za ta kare kanta daga duk wani hari da zai zo. Wannan kare kai ne, kuma babu wata doka da ta hana kare kai. A ranar 5 ga watan Yuni, wasu 'yan bindiga masu tarin yawa sun kai samame a cocin Katolika ta St. Francis a garin Owo da ke kudu maso yammacin Najeriya. Kana suka kashe masu ibada 40 da bindigogi da abubuwan fashewa. Mutane 87 sun kuɓuta, amma sun samu munanan raunuka.
Wasunsu sun kwatanta harin da munin da ba za a iya misalta shi ba.
For such a situation to have occurred for such
Irin wannan lamarin da ya faru wanda ya ɗauki sama da mintuna 20 babu jami'an 'yan sanda, hakan na nufin babu tsaro a ƙasar nan. Tsaro wani ɓangare ne da ya kamata gwamnati ta duba.
So, security is one area the government has to look into.
Hukumomin Najeriya suna zargin reshen ƙungiyar 'yan ta'adda na yankin Afirka ta Yamma ko kuma ISWAP da kai harin harbin. Amma wasu masana sun ce wannan zargin riga malam masallaci ne. Masanan sun kuma ce ta'addanci na yaɗuwa a Najeriya. A wancan mako, 'yan bindigan yankin Kajuru a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar sun kai hare-hare a kan cocina, sun kashe mutane uku, kana suka yi garkuwa da wasu da dama. A ranar Lahadi, 'yan bindigan sun kashe limaman cocin Katolika guda biyu a wasu hare-hare a jihohin Kaduna da Edo. Ƙungiyar Kirista ta Najeriya CAN ta nuna damuwa game da hare-haren, tana sukar hukumomi da rashin samar da tsaro. Kana ta yi kira ga hukumomin coci-coci da su tabbatar da matakan tsaro.
As a body, we vehemently
A matsayinmu na jama'a ɗaya, ba mu yarda da kowane irin manufa ba, kowane ne ko kuma waɗanda suka je suka aikata irin wannan aika-aikar. Coci gaba ɗaya dole ne su kasance masu lura da tsaro kuma a shirye suke. Mutumin da ke gabanku shi ma ana tuhumarsa.
And you, the next person to you is a suspect.
Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi alkawarin magance matsalar tsaro baki ɗaya lokacin da ya lashe zaɓen shekarar 2015. Yayin da wa'adin Buhari na biyu kuma na ƙarshe ke ƙarewa, munanan hare-hare irin na Owo tabbas za su zama manyan batutuwa a zaɓen baɗi.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Chibwana, chibwana chimalanda. Chibwana, chibwana chimalanda. Ukakhala pabwino poipa pamaitana. Chibwana, chibwana chimalanda. Ukakhala pa ntchito ulova umakodola. Chibwana, chibwana chimalanda. Ukakhala pa banja umbeta umaitana.
Gabannin zaɓuɓɓukan shekarar 2023 a Najeriya, batun mallakar katin zaɓe yana daɗa ɗaukar hankalin al'ummar ƙasar, musamman ma matasa, waɗanda suka lashi takobin kawo sauyi ga al'amuran da suka addabi ƙasar. Matasan suna wayarwa da 'yan uwansu kai game da mallakar katunan zaɓe, kamar yadda wakana a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, wajen wani gangami na mallakar katin zaɓe. Ga Ilyasu Kasimu da ƙarin bayani.
Dandazon matasa kenan ƙarƙashin wata gada a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, suke gangamin yin rijista domin karɓar katin zaɓe.
Mun kawo junanmu mu haɗa kai mu yi zaɓe mu rajista, domin gwamna ya ba da kwana 2 public holiday, so mu 'yan Facebook muka haɗa kanmu muka kira matasan Jos dukansu su zo mu haɗa kai mu rajista da PVC.
The INEC offices that they are doing.
Duk lokacin da ka je ofishin INEC sai ka same shi a ƙunshe da jama'a. Shi ne muka ce bari mu kawo rajistar kan titi inda mutane za su yi rajista cikin nishaɗi. Makasudin taron shine muna rijista muna yin nishaɗi.
Is to have fun while registering.
See, no condition is permanent. You say, no condition is permanent.
They keep saying leaders of
An daɗe ana cewa da mu manyan gobe, amma har yanzu goben ta ki zuwa mana. Saboda haka lokaci yayi da za mu iya fafutuka domin 'ya'yanmu su amfana.
Having a PVC gives me the
Mallakar katin zaɓe zai iya bani damar zaɓen shugaba wanda zai iya shugabanta ta, zai iya bani hakkina, shugaba wanda zai iya mulki yadda ya kamata.
Kamar yadda hukumar zaɓen ƙasar ta tabbatar, akwai katunan zaɓe miliyan 20 jibge a ofisoshinta da ke faɗin ƙasar da masu shi ba su zo sun karɓa ba. Haka zalika, hukumar zaɓen ta koka da ƙarancin masu fitowa, musamman matasa, domin yin rijista su karɓi katinsu na zaɓe, tunda kuwa ta ƙaddamar da yin rijista da karɓan katin zaɓen a watan Yunin bara.
Ban yarda cewa sauyi yakan zo dare ɗaya ba, amma na yarda cewa sauyi yakan faru ne sannu a hankali. Wannan shine hanyar mu ta kawo sauyi.
A zaɓuɓɓukan da suka gudana a baya, kashi 15 zuwa kashi 20 kacal ne na 'yan Najeriya suka fito domin kaɗa ƙuri'arsu, abin da masana suka alakanta da rashin karɓar katin zaɓe da matasa musamman suka ƙi fitowa su yi.
Yanzu lokaci ya zo da za mu daina tunanin cewa al'amura sun lalace, cewa babu abin da za mu iya yi, muna kaucewa ɗaukan mataki. Ina ganin lokaci ne ya yi da matasa ke son su zama masu ruwa da tsaki, kuma hanya ɗaya ta yin hakan shine mallakar katin zaɓe.
Gabanin zaɓuɓɓukan shekarar 2023 mai karatowa, batun yin rijistar karɓar katin zaɓen yana da ɗaukan hankalin al'ummar Najeriya, musamman matasa, kamar waɗanda suka taru ƙarƙashin wannan gada.
'Yan Najeriya sun gaji, matasa sun gaji, ba za mu tayar da zaune tsaye ba, ba za mu tayar da ƙayar baya ba, za mu yi amfani da katunan zaɓenmu ne mu isar da saƙo.
Daga Jos, Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
A ranar Asabar ne al'ummar musulmai a Najeriya za ta bi sauran ƙasashen duniya domin gudanar da bukukuwan babbar sallah. A bana bukukuwan da suka hada da yin yanka domin layya na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar take fama da matsalar tattalin arziki. Baraka Bashir ta ziyarci wasu kasuwannin Kano domin jin yadda farashin kayan abinci da na tufafi da kuma dabbobi yake.
A yanzu haka muna kasuwar Dawanau da ke Kanon Najeriya, inda za mu tattauna da al'umma dangane da irin shirin da aka yi na siyan hatsi domin abincin tuwon sallah. To yanzu malam, gashi na ganka a nan, an zo saye ne?
Eh, ƙwarai da gaske an zo siya ne.
To me aka zo saya?
Eh, na zo ne zan sai shinkafa. To amma sakamakon yanayin yacce na ga abubuwan, ina ganin gaskiya wannan shinkafa ba za ta siyu ba. Sai dai in je in samu masara kawai a siya, a ɗan sarrafa, a ci gaba da al'amura. An zo ne domin tuwon sallah saboda a yi tanadi da wuri kar abubuwa su ƙure. An haƙura, masara za a samu a siya kawai a ci gaba da al'amura.
Yanzu kuma za mu je mu ji daga masu sayarwan shin a ina matsalar take. Mu fara.
Sunana Musa.
Malam Musa, ana zargin cewa ana samun ƙarin farashin nan ne daga gare ku, shin ya abin yake masu saye?
A ba wai ƙarin farashi ne ake la'akari da shi ba. Kayayyakin ne baya hawa, baya zama gu ɗaya. Ya sama ya ƙasa. Mu kuma muna la'akari da yadda muka samo sauƙi, mun samo sauƙi mai sauƙi, mun samo ƙarin farashi mu haƙura da kaɗan mu sayar saboda jin daɗin masu saye.
Gashi mun ƙaraso kasuwar Kantin Kwari da ke Kanon Najeriya, inda za mu tattauna da al'umma dangane da irin shirin da suka yi na karatowar sallah babba. Suna malamin.
Sunana Muhammad Abdullahi, lakani ana cewa Inda.
To Malam Muhammad, gashi an zo Kwari, siyayyan sallah aka zo yi?
To mun zo sayayyar sallah, mun ga abubuwa ga su muna so, kuma mun ga kayan sun yi hai sosai.
Sun yi tsada.
Sun yi tsada sosai. Da abubuwa ana sayarwa 2,500, yanzu sai ka siya 3,500 yadi ɗaya na shadda. A tamfar da kake siya da 2,500, yanzu sai ka siya 5,000, biyar da biyar.
To yanzu kai aka zo sayawa ko yara?
To mun zo mu sayawa yara saboda mu ba za mu iya siye ba, saboda yara za mu sayawa.
Sunan malamin.
Sunana Bashir BSB.
To Malam Bashir, duk sallah masu sai sukan ce kukan ƙara kayayyaki. Me shin wannan zargi da ake yi haka yake?
Ya riga ya danganta gaskiya. Idan mu ma aka kawo mana kaya a bisa farashi mai tsauri, dole mu ma za mu rage kuɗi. Idan aka ɗaga shi mu ma kaga dole za mu rage kuɗin yadda ya kamata.
Idan wannan zargi ba haka yake ba.
Eh, gaskiya wannan zargi ba haka ba ne ba.
Kun ji yadda ta kaya a kasuwan Kantin Kwari dangane da shirye-shiryen sallah. A yanzu za mu je kasuwan dabbobi domin shine ginshikin babban sallah.
Mu ga ya yanayin dabbobi yake a wannan shekara. Yanzu muna kasuwar dabbobi na Janguza da ke Kanon Najeriya, inda za mu shiga mu tattauna da masu saye da masu sayarwa dangane da yadda kasuwar za ta kasance.
Sunana Alhaji Sharif Aminu.
Gashi kuma na ga ka zo siyan dabbobi, ya yanayin dabbobi?
To, dabbobin da ya gashi nan, amma kuɗin suke faɗa kowa masu siya. Tunda duk abin labari ne. In ka zo yanzu ga wannan na zo ya ce min 145,000 aka taya, da na ce abin da aka taya. Na ce da magana mu daidaita, sai ya ce min an je da shiri mun gari jiya yanzu ya 150. Sai na ce to ai ba kai la'akari da wannan ba. Ita kasuwa gem ce. Za ka ƙirga riba, za ka ƙirga asara, za ka ƙirga kuɗi daidai, za kuma ka ƙirga matsuwa.
Sunana Muhammad Sani, mutumin ƙaramar hukumar Tofa kuma mazaunin mazaɓar Yanoku cikin ƙaramar hukumar Tofa.
To gashi dai mutane da dama da muka tattauna da su sun ce dabbobi sun yi tsada, me ya kawo tsadan dabbobi?
A yanayi na zamani da ake ciki sakamakon tsadar abincin dabbobi, yanda da dusa alkama ana sayan ta naira 120, yanzu kwananta yana naira 250.
To wajen kawo dabbobin kuma daga wasu wuraren fa?
Eh, yanzu yanayi kin ga yanayi ya canja. Da mutanen Nijar makwabtanmu suna kawo mana dabbobi, to sakamakon faduwar darajar sefa da suke samu, idan sun kawo an sayar, in suka mai da kuɗin naira to sai ga cewar sun yi asara.
Masu kallon mu, kun ga yadda zagayenmu na kasuwanni ya kasance daga kasuwar Dawanau na hatsi zuwa kasuwar Kantin Kwari na tufafi, har yanzu da muka zo kasuwar Janguza na dabbobi, inda muka tattauna da masu saye da sayarwa dangane da yadda farashin ya kasance. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.
Ganin yadda ake ci gaba da rasa rayukan mutane sakamakon rashin matakan kai ɗaukin farko daga ɓangaren jama'a, wata ƙungiyar matasa a Jos, Rescue Frontier of Nigeria, ta tashi tsaye domin wayar da kan mutane game da muhimmancin bayar da taimakon gaggawa. Ƙungiyar tana ziyartar makarantu domin koya wa ɗalibai dabarun kai ɗaukin gaggawa. Ilyasu Kasimu ya sake dawowa ga kuma rahotonsa.
Matasan ƙungiya mai ba da taimakon gaggawa ta Rescue Frontiers of Nigeria kenan suke gudanar da wasan kwaikwayo ga ɗaliban makarantar sakandare kan muhimmancin taimakon gaggawa ga waɗanda hatsari ya ritsa da su.
An tattaro yaran makarantu ne saboda da abin da za ka yi, yara su za a iya ɗagowa a tura musu wasu ɗabi'a wanda za su koma gida su karantar da iyaye, abokanai da kuma makota. Don haka muka duba abin da zai fi sauƙi shine yaran makarantu daban-daban ne a wurin aka tattaro saboda su zo a koya musu wannan ilimin, sannan za a ɗaura musu daga inda aka tsaya. Kuma na tabbatar da cewa an yi hakan, an koya musu, kuma a ƙarshe ana musu tambayoyin da ya dace na fahimta cewa su sun fahimci abin da aka koya musu ko ba su fahimta ba.
Wani binciken ƙungiyar ba da taimakon gaggawa ta Red Cross ko Red Crescent ya nuna cewa kashi 59 na mace-macen da ke samuwa sakamakon haɗura duk shekara suna aukuwa ne saboda rashin taimakon gaggawa.
Lying down, ka checking response ɗin shi, he's not responding. Ka chilling head ɗin shi, after you chill his head, ka checking breathing, he is not breathing. Sai ka fara mai compression.
Kuma a shekarar 2018 misali, an samu mutum miliyan 1.200 a faɗin duniya da suka rasu dalilin rashin taimakon gaggawa.
Wasu zaka gani ba sa da kuɗin da daga abu ya faru da mutum za su ɗauke shi su kai shi asibiti. To ina jin daɗin yadda nake ganin kafin a ɗauki mutum a kai shi asibiti an ba shi wani taimako na gaggawa ba. To ina so ne ma na kasance ɗaya daga cikin masu ba da wannan taimakon.
A Najeriya kuwa akalla mutum 4,000 ke rasuwa dalilin rashin taimakon na gaggawa kowace shekara.
Inda yana da ciwo a both side ɗin, za ka mai no need of putting him in recovery position.
Wannan ya nuna ƙarancin ilimi da rashin isassun kayayyakin ba da taimakon gaggawan kamar su motar ɗaukar marasa lafiya a ƙasar da haɗarurruka irin su gobara, ambaliya, haɗuran mota da hare-haren 'yan bindiga ya yawaita. Kenan amfanin irin wannan horo da ƙungiyar Rescue Frontiers ke bayarwa ba shi misaltuwa.
Na amfani da abubuwa da yawa, kamar yanzu ni idan na yi hatsari a gida ba a fata. To an nuna mana yanda za mu ba da taimakon gaggawa kafin a kai mutum asibiti, saboda wani dan wannan dan ƙaramin hatsarin da ya samu a gida sai iya kai shi ga mutuwa. Gaskiya wannan masha Allah mun samu amfani da yawa sosai akan wannan ba da taimakon gaggawa.
Da ban san idan mutum ya ƙone ruwa ake sa mai ba, amma a nan na san idan mutum ya ƙone za a sa mai ruwa. Sannan kuma na koya yacce idan mutum numfashin shi ya ɗauke za a ɗaga kan shi haka a danna mai ƙirjin shi.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Ba kasafai ake samun mata Hausawa ke shiga wasannin motsa jiki ba, musamman wasannin gymnastics waɗanda ake amfani da lanƙwasa jiki da atisaye. Hakan kuwa saboda tasirin al'adar ce ta mutanen yankin. Sai dai wasu matan Hausa a Abuja sun shiga wannan wasa inda suke buƙatar sauya wannan lamari. Alhassan Bala ya zanta da wasu daga cikin 'yan matan yayin da suke atisaye, ga kuma rahotonsa.
Yara ƙanana da 'yan mata kenan ke atisayen wasan motsa jiki na gymnastic a wannan ɗakin wasanni a Abuja, babban birnin Najeriya. A yayin da suke wannan atisaye, akwai yara da suka bambanta da sauran ta hanyar shigar da suka yi. Danish Abdulrashid, Maryam Bawa yara ne 'yan arewa da suke wannan wasa. Yayin hira da Muryar Amurka bisa amincewar iyayensu da masu kansu, sun bayyana dalilan da suka sanya suka shiga wannan wasa.
Ganin nan ina sai kuma yana da daɗi, amma kuma sai na ga yaran 'yan su Kaduna da 'yan North ɗin kuma ba su cika zuwa ba, kuma abun baya bani daɗi don na san in suka yi zai yi wai su ma sai su yi abu mai kyau kuma su ma za su iya, amma wai iyayen sai su ce wai don za su buɗe jikinsu ko ba su ma so su biya ko ba amfani shi yasa ba su yi. Kuma abubuwan nan suna da amfani don yanzu in ka yi shi da kyau za ka iya samu ka je wani university wanda za ka je kuma za su rage maka kuɗin, za ka samu scholarship da sauran da sauran.
Da yana sa ni in ji daɗi. Ina so in yi da kuma yana sa ni in ƙarfi sosai. Saboda yana sa ni flexible.
Wasan motsa jiki na gymnastic, kamar sauran wasanni, ana yin gasa mataki daban-daban.
Ai ma muna zuwa competitions, ko bai wani jima ba an je Lagos, kuma suna zuwa su South Africa, suna zuwa US, suna zuwa UK. So wani abu yana buɗe ma mutane hanyoyi da yawa inda ma in aka ganka kuma kana abu mai kyau, za su shine ai ma suke bayarwa, za su biya maka makaranta ka je, kuma sai ka je sports university da sauran da sauran, ka shiga competition ka ma samu fara samun kuɗi daga irin aiki.
Ina so in yi competition. Ina so in dinga zuwa wata ƙasa in dinga yin gymnastics.
Coach Emeka na cikin jagororin koyar da wasan motsa jiki na gymnastic, ya ce ba kamar shekarun baya ba, yanzu an fara samun ƙarin mata Hausawa masu son shiga wannan wasa na gymnastic.
So the ladies are kind of
Yawan mata daga arewacin Najeriya yanzu ba shi da yawa.
numbers.
Duk da muna da yaƙinin cewa idan aka ci gaba da nuna musu alfanun da ke cikin wannan motsa jiki na gymnastics, wanda ya haɗa da abubuwa da dama, zai taimaka wajen janyo hankulansu.
We believe if we get them then their number gymnastics is not just one-sided, it's a whole.
Yara mata irin su Danish Abdulrashid, Maryam Bawa na cikin yara Hausawa da ka iya kai mataki mai nisa a wannan wasa idan har iyayensu sun ci gaba da goya musu baya kamar yadda suka fara. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna miƙa saƙon godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Ni Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku, mu kasance lafiya.